Kai. Sunan babinmu na yau, Mashukin Alheri Baya Hutu. Labarin da za ku ji a yau, labarin abu ne da ya faru da gaske a rayuwar wani fasihi, kai tsaye mawaƙi. Shi wannan mawaƙi ya kasance yana tafiya akan wata manufa, tamkar ta mai kiwon lafiya, amma sai dai shi tashi manufar ta kiwon tunani ce. Na san na ɗan gindaye da ku, amma zan muku bayani. Kamar dai yadda ma'aikacin kiwon lafiya ke amfani da allura domin kawar da wata cuta, to shi wannan mawaƙi yana amfani da waƙarsa ne wajen kawar da ƙiyayya, gaba da kuma rashin adalci ta hanyar yi wa rayuwar mutane allurar waƙa mai ɗauke da sinadarin soyayya, tausasawa juna, kishin juna, tausayin juna da kuma yin turjiya ga rashin adalci. Hakan ya sa azzaluman 'yan siyasa, azzaluman jami'an gwamnati da hukumomin Turawan Yamma suka fara kallon wannan mawaƙi a matsayin ƙarfen ƙafa. Ranar 5 ga watan 12 na shekarar 1976 ita ce ranar da aka sa zai gabatar da wani wasan zaman lafiya wanda firaministan ƙasarsa ya shirya domin a liƙe barakar da ke tsakanin wasu manyan ƙungiyoyin siyasa guda biyu. Kasancewar sasantawa su ce kaɗai za ta kawo wani gagarumin ci gaba da aka daɗe ana nema a ƙasar. Haka zalika ta toshe duk wata kafa da munafukai za su iya amfani da ita zuwa gaba wajen kawo rarrabuwan kan al'umma. A ranar 3 ga watan 12 na shekarar 1976, wato ana sauran kwana 2 kenan a yi wannan wasa, kawai sai wasu mutane suka zo a mota, suka bankalo cikin gidansa da bindigogi, suka buɗe wuta ba ƙaƙƙautawa. Allah sarki! A nan suka samu nasarar harbinsa da raunata matarsa da kuma jami'in gudanarwarsa, wato manajansa. Allah sarki! Wannan labari ba nan ya tsaya ba, domin daidai wannan gaba shine ya haifar da tushen darasin da za mu ɗauka daga cikin wannan labari na wannan mawaƙi. An gaggauta kai shi asibiti kasancewar bai mutu ba, yayin da su kuma azzaluman sun ɗauka cewa sun aika shi lahira. Sai dai kash, ba a tafiya sai lokaci yayi, da sauran lokacinsa a gaba. Haka aka kai shi asibiti, likitoci suka dukufa a kansa, yayin da talakawan gari da masoya suka taru a ƙofar asibiti. Kai ka ce wani mahaifinsa aka kwantar a asibitin saboda tsabar ƙauna da kishi da suka nuna a kansa. Likitoci su ma kansu suka dage iya dagewa har sai da Allah ya ba su nasara, suka farfado da wannan bawan Allah bayan sun ciccire masa alburusan da aka harbe shi da su. Bayan sun kammala, babban likita ya samu iyalansa ya ce musu,
Ku kwantar da hankulanku, a halin yanzu baya cikin haɗari. Mun cire alburusan kuma mun kula da duka raunukansa yadda ya kamata, saboda haka lokaci za a bashi ya warke da yardan Ubangiji.
To kun ji abin da likita ya faɗa kenan. Aka yi kwana ɗaya, aka yi kwana biyu, ranar wasa ta zo. Kawai sai aka ga wannan bawan Allah yana yunkurin tasowa daga kan gadonsa na jinya. Kan a farga har ya sauka, ya miƙe tsaye yana neman tufafinsa zai sa. Daga cikin mutanensa sai wani ya zo da sauri ya riƙe shi ya ce masa,
Yalla bai, lafiya kuwa? Ya naga ka taso haka, ina zaka je?
Sai ya kalli wannan bawan Allah ya yi murmushi ya ce masa,
Yau 5 ga wata, yau ce ranar da zan gabatar da wasan zaman lafiya a cikinta, saboda haka bai kamata ka tambaye ni na zan je ba.
Sai ya fauce hannunsa ya shirya, ba a farga ba kawai sai ganinsa aka yi a wajen wasan. Waje ya hargitse. Nan kuwa ya hau kan dandali ya gabatar da wasansa. Daga bisani aka samu nasarar sulhunta waɗannan ƙungiyoyin siyasa guda biyu, wanda hakan ya kawo zaman lafiya da farin ciki a tsakanin al'umma. Bayan ya gama ya sauko, sai wani ya tambaye shi,
Duk da kana cikin wannan hali na ko ka mutu ko ka yi rai, amma hakan bai hana ka zuwa wajen wannan wasan ba. Me yasa?
Wannan mawaƙi sai ya yi murmushi ya ce,
Mutanen da suke shuka shari a duniyan nan ba su huta ba, ni da nake ƙoƙarin shuka alheri, ai ban ga ta hutawa ba. Akan me zan huta? Wannan shine dalilina.
Sai kuwa ya juya ya yi tafiyarsa. Kun ji fa jama'a, kyakkyawar amsa daga bakin fasihi. Wannan mawaƙi haka ya ci gaba da rayuwarsa, aƙidojinsa da alƙiblarsa suna sanya azzalumai ɓacin rai. Haka ya ci gaba baya hutawa, ya yi ta nasara akan azzalumai har zuwa ƙarshen rayuwarsa. Wannan mawaƙi sunansa